Da haka cikin illoli wanda su suka fi yawa, illolin da waɗannan yanar gizo ko kafafen sada zumunta suke haifarwa a cikin rayuwar musulmi in general da kuma mace ta wani ɓangare na musamman, mafi sharri kuma mafi girma kuma mafi mamayar al'ummanmu shine al-idman. Al-idman, addiction da ake samu da waɗannan kafafe. Sun shiga cikin rayuwarmu, sun kanainaye mu, kai ka ce ba mu da komai sai su, kai ka ce ba za mu iya wani motsi a cikin rayuwarmu mai amfani ba sai da waɗannan kafafe na sada zumunta. Shi yasa za ki iya samu awannin da waɗannan kafafe suke cinye miki a rayuwarki, inda ƙidaya su kike yi, wallahi tun a nan za ki fara jin kin yi wa rayuwarki illa kuma kin yi hasarar lokutanki masu yawan gaske. Amma ba mu fiye lura ba, ba mu fiye ankara ba. Yanzu an ce addiction, wata za ta ce, "A ai sai lokaci zuwa lokaci nake duba, ba wani sosai ba." Amma da za ki zauna ki sa wa kanki wani ma'auni wanda zai dinga tunatar da ke. Na taɓa ganin wata da muke karatu lokacin, sai ta sa ma wayarta awa kaza za ta dinga yi a WhatsApp ɗinta a yini. In ta cinye wannan awannin, in ta zo za ta buɗe WhatsApp ɗin, ba zai buɗe ba. A 24 hours ga iya abin da za ta ci. Ta ce abin da ya sa ta gane cewa ashe ba ƙaramin hasarar lokaci take ba shine lokacin da ta zo take amfani da wayan nan, ta ga ta sa mata awa 2 a yini. Awa 2 na ta auna nauyinta da lokacin da take ɗauka a da kafin ta sa wannan a cikin wayan tata. Ta ga sai awa 2 nan ta ƙare a 24 hours, kuma wai tana so ta yi magana da wance, tana so ta tura wancan hoto, tana so ta yi magana da wani, tana so ta yi kaza, gashi lokacin ta ya ƙare. Ta ce daga nan na gane ashe ba karamar hasarar lokaci na nake yi ba. Idan har a cikin 24 hours na ware wa WhatsApp awa 2, wanda khamsu salawatin ta bata samu wannan awa 2 ba, tana ganin ya mata kaɗan, to ya kuke ganin rayuwar take ciki? Shi muna hasarar lokutan mu da yawa. Wata yanzu in kika karɓe wayar da kika ce ta yi 24 hours babu ita, wallahi kin haɗa ta da aiki da rashin nutsuwa. Haka ne ko ba haka ba? Da Allah, ɗan rashin wutan nan da aka yi ko muke kan shi ma, Allah ya kawo mana sauƙi da mafita kwanakin nan. Wata in ba ta da caji, ya take ji a ranta? Ji take kamar rayuwar ta yi cik. Ga abinci, ga abin sha, ga amincin inda take zaune, ga karatunta, ga mutanen da suke kewaye da ita, amma sai ta dinga jin kamar rayuwarta ta tawaya, kamar akwai wani abu da ta rasa. Ni akwai wadda ta faɗa, ta ce, "Wallahi ni ko caji ne ban da shi damuwa nake ji, ko ba abin da zan yi da waya." Dan Allah, haka ne ko ba haka ba ne? Tsakani da Allah, haka ne. Ashe kusan sai mu ce duk mun shiga idman ɗin kenan. Wayoyin sun shiga rayuwar mu, sun shiga al'amuran mu, sun shiga yau da goben mu, sun shiga komai namu, sun hana mu sakat. Wannan fa ba ma muna maganar wanda za su ɗauki wayan nan su yi wani abu na alkhairi da ita ba ne ba, ba mu zo wannan ba. Wanda wannan sai wanda Allah ya zaɓa. Iya zallan cin lokacin da take yi, ko da abun alkhairi zan yi, ai ya kamata in auna abin da nake yi da wayar da tsadar lokacin da take ce min da kuma nauye-nauyen da watakila a zahiri na tozarta su na haƙoƙina wanda sun fita muhimmanci ko sun fita nauyi har a gurin Allah. Da haka muna buƙatar mu dawo mu gani, shin yanzu waɗannan illoli wanda muka fara da yanzu number one, ina cikin waɗanda muke fama da wannan illar ko ba mu ciki? Ina cikin wanda lokuta na suka tafi da yawa akan kafafen sada zumunta ko ba ni shi? Wata ta ce, "Ai ni ba zan ɗauka in riƙe waya awa ɗaya ba." Shin wannan minti 5, minti 10, minti 15, minti 10, minti 8, minti kaza da kike ɗauka a yini, kin ɗauka in kika tara ta ba za ki ganta awanni ba ne masu yawa?